Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sabaqal mufarradun. Sai sahabbai suka ce qalu wa ma mufarradun ya rasulullah? Qala az-zakiruna Allah kaseeran waz-zakirat. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗaiɗaiku sun tsira. Sai sahabbai suka ce su wane ne ɗaiɗaiku ya mufarradun ya rasulullah? Sai ce az-zakiruna Allah kaseeran waz-zakirat, masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Kine yana da kyau mu kasance masu ambaton Allah a kowane lokaci. Yau za mu yi bayani akan suratul Ikhlas da kuma mu'awazatain, qul a'udhu birabbin nas, falaq. Su ne za mu yi magana akan su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel na ATV Adab TV. Barkanmu da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan shiri da muke muku na azkar subaha wal masa'i. Insha Allah yau muna zama na uku. Shi azkar da yana da matuƙar muhimmanci gare mu mu riƙe shi, musamman da cewa lalle rayuwar mu duka gaba ɗaya ta kasance cikin duka ambaton Ubangiji, domin shi ne zai samu tsira, kuma shi zai samu kare kawunan ko Allah shi kare mu daga kaidi na shaidannu da kuma shaidannu aljanu da shaidannun mutane. Domin shi azkar yana da matuƙar muhimmanci gare mu baki ɗaya. Dukkanin musulmi yana kasancewa a ce ya kasance harshen shi yana ambaton Ubangiji, domin shi azkar shi zai sa ka tsira a gaban Ubangijinka kuma ka samu babban rabo. Domin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ahzab yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kenan ambato Allah yana da matuƙar ma'ana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sabaqal mufarradun. Sai sahabbai suka ce qalu wa ma mufarradun ya rasulullah? Qala az-zakiruna Allah kaseeran waz-zakirat. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗaiɗaiku sun tsira. Sai sahabbai suka ce su wane ne ɗaiɗaiku ya mufarradun ya rasulullah? Sai ce az-zakirina Allah kaseeran waz-zakirat, masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Kine yana da kyau mu kasance masu ambaton Allah a kowane lokaci. Yau za mu yi bayani akan suratul Ikhlas da kuma mu'awazatain, qul a'udhu birabbin nas, falaq. Su ne za mu yi magana akan su, akan ma'anarsu, da kuma suna da muhimmanci a cikin kowane zikiri na safiya da na maraice. Ana karanta su Ikhlas kafa uku uku uku, kafa uku uku ake karanta da safe da maraice. Kuma ana karanta su ne, farko dai za ka karanta qul huwallahu, sannan karanta falaq, kowace da bismillah, sannan nas, sannan kuma ka koma ka ƙara har so uku uku ake da safe da yamma. Kina wannan shi ne bayanin wani yau, suratul Ikhlas da kuma qul a'udhu birabbil falaq da nas. Insha Allah dai waɗannan su ne ana karanta su dai. Na farko za ka ce bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Insha Allah su ne waɗannan surori guda uku da suke da matuƙar muhimmanci.
Ka nemi tsari daga Ubangiji daga sharrin hadda masu kulle-kulle, sharrin shaidanun aljannu, sharrin shaidanun mutane. Allah ya samu dace. Kuma ku biyo mu a cikin wannan channel na ATV, Adar TV, kuma ku yi mana like da subscribing a cikin wannan lokaci idan kuna son ku samu sabbin shirye-shirye masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan.